A taƙaice. A taƙaice.
Daidaita kadan.
Mu ce ƙungiyoyin siyasa wanda suka je zaɓe a shekarar bana a nan ƙasar Nijar wanda suka samu galaba a cikin zaɓen nan da aka yi. Wannan sanarwa za mu yi ta a Hausa a taƙaice saboda ƙarancin lokaci. Na farko dai muna ma jama'a godiya da suka hallara a wannan wurin, barkalla. Muna ƙara musu godiya yadda Allah ya kawo su lahiya kuma Allah ya maida su gida lahiya. Na biyu, muna so mu kwatanta ma jama'a wannan tashin hankali da muke ciki a ƙasar mu ta Nijar yau shekara da shekaru. A cikin aƙalla shekaran jiya zawa yau an samu mace-mace na jami'o'in tsaro na ƙasar mu, aƙalla mutum 15 da suka rasa rayukansu shekaran jiya akan wani hari da 'yan ta'adda suka kai musu. Muna musu ta'aziyya, muna ma 'yan uwansu ta'aziyya, muna ma 'yan ƙasar Nijar gaba ɗaya ta'aziyya. Muna fatan Allah gafarta musu, Allah rahamshe su. Muna fatan kuma wanda suka ji ciwo Allah ya kawo musu sauƙi da wuri. Muna ma jama'a don ka gaisuwa. Bayan haka muna sake maimaitawa da ƙwaƙwaran murya da wannan zaɓe da aka yi na shekarar bana da Allah ya ba ma 'yan ƙasa galaba, saboda sai mu ce 'yan ƙasa tun da galaba ce daga yardarsu, kuma galaba ce da ta ba ma Alhaji Mamman Usman dama ya zamanto shi ne shugaban ƙasa zaɓaɓɓe na ƙasar Nijar a shekarar bana. Saboda haka muke kira da ƙwaƙwaran murya da jama'a 'yan ƙasa su san da wannan zancen ba mu bar shi ba jiya, ba mu bar shi ba yau. Insha Allah kuma akan wannan zance mun kai ƙara a kotun ƙoli na shari'ar zaɓe a ƙasa, duk da ba mu yarda da su ba mun kai ƙara wurinsu, amma kowa ya ji abin da ya faru, sun zamanto su ma dai kamar dai ɗan amshin shata. Da Allah ya sa ba su gai gaskiya ba, muka kai ƙara a kotun ƙoli na shari'a na ECOWAS. Wannan ƙara da muka zuwa ga 'yan ƙasashenmu, zuwa ga masu kaiwa ƙorafi a wajenta. Bisa kan wannan, mu muna ganin Alhaji Mamman Usman yana jire daga wannan kotu ta faɗi gaskiya fi sabilillahi. Muna jire daga wannan kotu ta yi ƙwanƙwanto bisa kan abin da ya wakana a cikin kwanciyar hankali da lumana. Mun bi wannan hanya ne saboda muna so mu gwada ma jam'iyyoyin siyasa da magabata na Nijar da na ƙasashen waje na Afirka su san hanyar doka ita ce ya cancanta a bi in an samu muskiloli ko an samu matsaloli irin wannan na hanyar zaɓe. Don wannan kamar darasu ne muke so mu ba da, saboda wannan ne Alhaji Mamman Usman ya haƙura, ya ce zai jimre tare da mu ya bi wannan hanya duk da bata da daɗi, tana ɓata ma wa'ansu rai, za a bi ta har ƙarshen ta. To insha Allah 25 da wannan wata, nan da kwana 3 za mu kai bakin diga-diga.
Allah ya sa.
Bayan haka muna ganin tsugunna ba ta ƙare ba a ƙasar mu ta Nijar. Saboda me muka ce haka? Saboda yau a majalisar dokoki ta Nijar an samu abin da ya kawo asha, hal ya sa 'yan majalisar dokoki wanda suke zamne da sunan opposition suka bijire suka fita. Me ya kawo haka? Saboda taka doka da cin amana da tada rantsuwa, saboda presidentin assembly da kanshi ya bijire ma doka, ya taka constitution, doka babba ta ƙasa, ya tada rantsuwar da ya yi a kan kujerar wannan da ya hau. Wannan ya sa sun shigar da ƙara a kotun Cour constitutionnelle ta Niger, sun kai ƙara, kuma muna tsammanin nan ma yau dai ya kamata 'yan ƙasa su san me yake ciki. Insha Allah muna jiran wannan sakamako da zai fito. Shi ma Allah yarda ya kamata a faɗi gaskiya, a faɗi doka, don saboda in wannan ya dace shi ya kamata a yi murabus daga wurin shi. Bayan haka muna so 'yan ƙasa su gane da akwai manya-manyan 'yan siyasa namu na Niger wadda a cikin opposition muna da Son Excellence Hama Amadou, muna da Général à la retraite Moumouni Boureima, muna da Tahiru Saidu, muna da Abdou Mamman Lokoko, muna da manya-manyan 'yan siyasa da yawa da aka kama a kan rashin gaskiya ba tare da an bi hanyar ka'ida ba ko hanyar shari'a, da sauran militan duka da aka kama da sunan opposition. Muna ganin ya dace yau a sake su da gauga ba tare da an bi wani abun ƙarya ba wanda za a musu shiri a kan shi. Bayan haka a ƙarshe, dangance da duk abubuwan da muka faɗi, Da wa'ansu abubuwa na asha da na tsoro ma da muke gani a ƙasarmu, kamar abin da ya shahi tsaro, abin da ya shahi abinci saboda damana bana ba ta yi kyau ba, abin da ya shahi taka dokoki da ake yi, abin da ya shahi fannin karatu, fannin makaranta, abin da ya shafi kamar ƙungiyoyin farar hula, ƙungiyoyin siyasa da ƙungiyoyi iri-iri na 'yan ƙasa, da duk wanda ya ga hanyar bin shari'a ta cancanta a bi ta. Don muna kiran shi da babban murya na ya sa hankali shi akan abin da ke wakana a ƙasar nan, ya shirya kuma da duk kokowar da za a kiraye shi a kanta a wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Muna fatan Allah ya kyauta ma Nijar, Allah ya jagorancin rayuwar mu ta demokarasiya a Nijar. Mun gode.
Amin, an gode. Takaita shi.